Assalamu alaikum al'ummar Annabi Muhammad, ina ma kowa fatan alkhairi. A yi sharing saboda al'ummar manzon Allah ta karu. Ka a manta da yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine giragiri, abincin akuya in ta ƙi ta kwana da yunwa. Wasu kuma suna ce mai girgiri. Albarkan manzon Allah, zan faɗa maka amfanin sa wanda dole sai ya amfane ka da kai da 'ya'yanka, kuma idan kai zai yi mujarrabi duka ɗauka da izinin Allah. Wannan ana zuwa a zuwa ɗebe shi ƙwaya 100, kamar yanzu haka ɗaya, biyu, uku, ƙwaya 100 za ka cira gindi gindi, kaga yake yi guda 100. In ka ciri guda 100 nan sai ka taho, wasu kuma suna ce mai aya aya. Sai ka taho za ka shigo gari, sai ka zari guda ɗaya wannan, sai ka ce na hidda zakkar bakin duniya, na hidda zakkar maƙiya da mahasada, sai ka tillo ta baya. Idan ka tillo ta baya, sai ka je sauran sai ka shanya ya bushe. In ya bushe sai ka daka, ka riƙa sha da nono tsakin, ka riƙa wanka da shi tsawon sati guda. Na farko dai yana maganin miyagu mayu, yana aniya makomiya mujarrabi, yana maganin tsotsai. Haka zalika kuma yana maganin abin da ya shafi jifa a jikin mutum ko kuma rashin zaunawar abu a hannunka. Wannan yana yi mujarrabi. Idan yanzu yanzu aka ce iska ta so mace ko maye ya kama mutum, da Allah dan ɗebi kaɗan ka bashi shaƙa ko ka mai hayaƙi. Albarkan manzon Allah ba za a ci ko ina ba, Allah zai bashi lafiya in Allah ya yarda. Sai na biyu, wannan na ba da saboda Annabi Muhammadu, ayi sharing duk nan duk shine. Wannan kuma shine garinmu da dam ɗin garinmu. Zuwan da ne na ga yana da matuƙar fa'ida in zauna in ba da sirrika, yasa na ce bari in ba da sirrika. Wannan shi kuma shine kwaɗo, gawar kwaɗo kenan wanda ya mutu, shi ma zan ba da fa'ida a kansa. Wannan kwaɗo ana haɗa mallaka ta tashin hankali da shi, kuma da kwalli na mata zan bayar, amma an kai fasikanci da shi ban yafe maka ba, ka ji tsoron Allah. Gawar kwaɗo wanda ya mutu, in ya mutu cikin shi haka yake komawa saman ruwa, zai juya haka. To za ka je gefen ruwa, in ka ga gawar kwaɗo ranar Laraba, sai ka tafi da kwallin ka ɗan Madina already cikin aljihunka, sai ka jawo gawar kwaɗon nan, sai ka ɗan buɗe cikin shi kaɗan kaɗan farka, sai ka tura kwallinka a ciki. In ka tura kwallinka a ciki, kullum za ka zo ka yi fitsari da yamma a gurin su ɗaya, har sai sati ya zagayo. Idan sati Allah ya sa ya zagayo lafiya, to sai ka tona wannan gawar kwaɗon wanda ka binne, sai ka cire wannan kwalli naka, sai ka je ka shanya. In ya bushe ka daka ya koma gari, shine zaka zuba cikin tandu. In dai yanzu ka tashi wata yarinya gagararra, ko wani mutum ya zo ya ce maka wallahi wata yarinya ce ta takura mai, ta nuna ba ta son shi, ba ta sha'awar zama da shi, to da Allah da Annabi dan ɗauko ƙwallon nan ba shi ce ya kwalli da shi ya je wurin ta ya gani. Wallahi ko hannunta ka kama ka tauda ba za ta yi ma magana ba. Wannan mujarraban ne na ba da saboda manzon Allah, Allah ya bar mu da manzon Allah. Sannan kuma wannan gawar kwaɗon wanda mota ta taka shi kuma, ga wanda Allah ya jarrace shi da ciwon yatsa, na rantse da girman Allah idan ka haɗa wannan sai ka warke. Babu uban da zaka je ka ba kuɗinka. Ka ɗebi, ka ɗauki kaɗan daga cikin inda mota ta taka shi ko, to ka kankari kaɗan daga cikin shi, sai ka zo sai ka daka shi. In ka daka, ka haɗa da ƴan kanwa kaɗan, sai ka ƙunsa ma hannun. Wannan gawar, wannan fatar ta gawar kwaɗon wanda mota ya taka, wallahi sai ka warke, babu inda za a je kai na ba kwana 3. Duk fitinar shi sai Allah ya baka lafiya, albarkan manzon Allah. Dan haka a sharing, a aje mu Annabi, a mana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a sharing dan al'umman ma'aiki ta ƙarar ga halifan fada na kujibiya. Allah ya bar mu da manzon Allah. Masoya, ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da Annabi.